Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Halin Yau wallafar Sarayya Gwaram. Jikin MK ne ya mutu yana riƙe da ita da ta lura tashin hankalin da ke zane ɓaro-ɓaro a fuskarsa ba zai bari ya ci gaba da rarrashinta a yau ba kamar yadda ya saba. Sai ta ci gaba da faɗin, matan da suke zaman kansu dukan abin da suke so a guje suke samu, amma matan aure su ne a gaba wurin samun hawan jini saboda tsabar bakin cikin da mazajen nasu ke kulla musu. Kololuwar tashin hankali MK ya shiga, ji yayi jiri ya kwashe shi dan ma a zaune yake. Ya tafi lu ya buge ƙeyarsa da fuskar gado, da ƙyar ya ɗauki hannunsa ya riƙe kansa da yake tsananin sarawa, da ƙarfi ya dinga ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya daɗe yana nanata kalmar har ya ɗan samu nutsuwa kaɗan, ya miƙe ya saka rigarsa, ya ware murya sosai ya ce, ni kike faɗa wannan maganar? Ashe kuwa har yau baki gane ni ba. Zan nuna miki ba a bariki muke ba, ba kuma auren bariki nake yi ba. Ki riƙe dukkan abin da kike tunƙaho da shi, ba na so. Ki jiƙa ki shanya abinki, amma ki sani yau da gobe za su biyar da ke in dai kina shakar numfashi. A daren ya ɗauke dukkan abin da yake nasa ne a cikin ɗakin Sa'ada, sai agogon hannunsa da yake cikin wardrobe ɗinta ya manta bai ɗauka ba. Har ya kwanta ya tuna bai ɗauko tawul ɗinsa ba, ya koma ya ɗauka. Kafin ya fita ya tsaya ya kalle ta tana zaune duk jikinta ya sake, da alamun bata san girman munin maganar ta farta ba sai bayan ta faɗa. A kausashe ce, na tsane ki, na tsani na buɗe ido na ganki, ba dai kin fi sha'awar rayuwar ƙazanta akan ta sunnar ma'aiki ba, kin raina duk ƙoƙarin da nake yi ko kin raina ni'imar da kike ciki. Na rantse miki da Allah ba dan ina jin kunyar Bafa ba, da a yau na mayar da ke yantacciyar macen da kike fata. Ni kaina nadamar aurenki nake yi, amma na gode wa Allah da nake ganin sakamakon son zuciya a duniyar nan, ba sai na je lahira ba. Ƙiri-ƙiri na nuna wa mai sona da gaskiya halin yau na butulci. Ya juya ya fita ya bar ta cikin rashin sukuni mai yawa. Tun daga ranar ya yi bala'in ɗauke mata wuta. Idan ya fita tun safe sai dare yake fara tunawa zai dawo. Sannan matuƙar yana gida to ko ƙofar ɗakinsa a garkame take. Hatta Jawad ba kasafai yake ganin sa ba. Kullum cikin tambayar Sa'ada yake ina malam ya tafi. Wannan ne karan farko da ya fushi bai waiwaye ta ba. Hatta fuskar ta baya son gani a yanzu. Sabanin da ganin ta shine cikon farin cikin sa. Har yau fama yake yi da ciwon da baƙaƙen maganganun suka sabbaba masa a zuciya. Ana haka mijin Sumayya yayi waya akan ba ta da lafiya sosai. Haihuwa ne ta zo mata da tangarɗa, amma an mata CS an fito da yaro, amma kuma ba ta da lafiya. A ranar Bafa ya sanarwa da MK akan gobe za su yi asubanci zuwa Gombe shi da Inna. Idan babu damuwa ko za su iya tafiya da Iya ta gano jikin yar uwarta. Bayyanoyin baki ko kunya ba ya ce zan zo na kai ku Bafa, amma ita daga baya ta je. Godiya sosai Bafa yayi masa tare da faɗin ko bata je ba ai kai ma ka je ka wakilce ta. Haka aka yi tafiyar Sa'ada ko labari bata ji ba. A ranar Bafa suka juyo da MK da kuma Hajiyar Bici da yake ta bi su. Suka bar Inna don ta ƙara kulawa da Sumayya. Kafin Umman Fanshekara ta je sai Inna ta dawo. Ganin da Inna ta yi har washe gari Iya bata kira ta ta yi jajen mai jiki ba, sai hankalin Inna ya tashi. Tana tunanin ko ita ma ba ta da lafiya ne. Tana shirin kiranta sai ta kira ta suka gaisa. Mamaki ne ya kama Inna ganin ba alamun ta san labarin halin da ‘yar uwarta take ciki, don haka sai ta ce, mijinki bai faɗa miki ina Gombe ba? Wallahi bai faɗa min ba. Wani abin ne ya faru? Ta tambaye ta a kiɗime. A sanye Inna ta ce, yayar taki aka yi wa tiyata, ga yaron nan lafiya lau, sai ita ce ba ta jin daɗi, amma dai da sauƙi. Cikin muryar kuka ta ce, shine baki faɗa min ba Inna? Mijinki ne fa ya kawo mu, jiyan suka juyo da baffanku. Kin ga ai ba zan yi zaton baki ji ba ko? Duk yanda aka yi ba zaman lafiya kuke yi ba Iya, tunda dai da bakinsa ya ce ba za ki zo ba, sai muka ɗauka ko ke ma ba kya jin daɗi ne ya rufa mana. Har da Hajiyar Bici fa muka zo, duk jiyan suka juyo. Kuka kawai Sa'ada ke yi, irin kuka na rashin madafa. Sosai kukan ya taɓa Inna. Tashin hankalinta ne ya ƙaru. Ga na Sumayya da take kwance bata san wanda ke kanta ba, ga na Iya da bata san haƙiƙanin matsalarta ba. A su kwana ta kira Bafa ta ce lallai akwai matsala tsakanin Iya da mijinta. Cikin rashin ɗaukar maganar da muhimmanci ya ce mijinta bai kawo ƙararta ba, ita ma bata ce ga laifinsa ba, sai kawai na je na hau bincikar su, tunda sun iya ɓoye sirrin su sai a bisa da addu'ar Allah ya daidaita su kawai. Ka shiga maganar nan, da alamun fa abin babba ne, hatta zuwan nan da yayi Gombe bata sani ba, kar a zuba musu ido. To ya ce mata a garjace ya katse wayarsa yana cewa lamarin mata yana da ban mamaki, kawai dan kina so a tursasa shi ya bar ta je inda baya so ta je sai ki ce wai na je na shiga tsakanin su. Duk tsawon lokacin da suke tare wane ne ya san yadda suke zaune? Haka kwanaki suka yi ta shuɗewa a cikin Wannan halin tsakanin MK da Sa'ada. Kullum ƙara nesanta kansa yake yi da ita, zuwa yanzu da suka cika sati 2 cikin wannan halin, wanda ko a mafarki ba ta yi zaton zai iya share ta har haka ba. Domin tun ranar da ta yi wannan katobarar bai sake bi ta kanta ba, hasali ma ta lura baya son ganin ta ne har zuciyarsa. Tana ganin idan ya dawo a gaggauce yake shigewa ɗakinsa ya rufe ƙofa. Hakanan idan zai fita a hanzarce yake ficewa, duk yadda bai son ya ji kukan Jawad, amma yanzu duk kukan da zai yi masa baya tsayawa ya bi ta kansa. Ta shiga damuwa da tsoro irin wanda bai taɓa shiga ba. Tsoron ta ɗaya, idan iyayenta suka ji mai ya jawo wannan tashin hankalin, wanne irin kallo za su yi mata. Ta ƙudiri aniyar yau za ta bashi haƙuri, ta kuma nemi ya bar ta je ta gaida Sumayya. Haka ko aka yi, taran dare ta yi wanka ta shirya cikin kwalliya ta burgewa, tana jin daren motarsa da kiciniyar buɗe gate ta fita a hanzarce, ta shiga kicin mai maƙwabtaka da ɗakinsa ta tsaya. Ai kuwa ya shigo da sauri, ganin sa rungume da kayan wankinsa da ya kai wanki, jikinta ne ya sake yin sanyi. Komai za ta yi masa, idan zai kai wanki zai shiga har ɗakinta ya haɗa kayanta akan nasa ya kai musu wankin, amma ban da wannan karan. Kafin ta yi yunƙurin shiga ɗakin nasa sai ta ga ya fito ya fita, da alamun ya yi mantuwa ne, don haka sai ta yi ta shige ɗakin. Yana shigowa kuwa ya rufe ɗakin bayan mukulli har da sakata ya sanya. Yana shigowa ya ganta lafa a jikin wardrobe. Ga mamakinsa sai ya ji kwalliyar da ta yi bai ji komai na bargewa a kanta ba. Hakanan kamshinta da ya cika masa hanci bai yi tasiri a jikinsa ba. Kyakkyawar fuskarta da ke sanye da nishaɗi a yau bakanta masa rai ta yi. Hakanan surarta da ke jefa shi cikin shauƙi a yau takaici ya ji ya maye gurbi. Bacin ransa ne ya dawo sabo fil, tamkar yanzu take gasa masa maganganun da suka zame masa tamkar ɗiga dalma a zuciya, suka yi awon gaba da kaso mai yawa na matsananciyar soyayyar da yake yi mata. Bai ce mata komai ba, ya shiga rage kayan jikinsa ya shiga wanka. Tana tsaye ya fito ya shirya ya tada sallar shafa'i da wuturi. Sai da ya idar ya zauna a bakin gado ya kalle ta, ya ga duk ta takura, ta susuce, ta lalace, idanta ya faɗa, alamun dai tare suke ɗanɗanar ɓacin ran. Kafin ya yi magana ta riga shi, ta tsugunna ta riƙe gadon ta ce, "Don Allah malam ka yi haƙuri, ban taɓa jin nadama irin wanda nake ciki ba." Ya ce, "Baki min komai ba, abin da ke zuciyarki kika amayar, sai dai ina so ki sani, wallahi baki fara nadama ba, ina tabbatar miki zaki shiga nadamar da ta zarce wadda kike ciki. Da kin san yadda na tsani ganin ki, da hakan kaɗai ya isa ya sa ki nadama. Da kin san yadda kika wanke kanki a zuciyata, da kin gane asarar da kika yi ba kankanuwa bace." Kuka ne ya goce mata, ta rarrafo da nufin riƙe shi, ya zabura ya miƙe tsaye cikin ɓacin rai ya ce, "Idan kika yi kuskuren saka hannu a jikina, na rantse miki sai na miki abin da zaki gamsu baki da sauran kima a gurina. Domin duka zan yi miki irin yadda ake naɗa wa ‘yantattun matan bariki idan an gama cin moriyarsu." Kukan ne ya tsaya mata cak, da gaske ta yi kuskure, irin kuskuren da ake yi sau ɗaya, amma sai an nemi hanyoyin gyara 100 bai gyaru yadda ake so ba. Daga jiyo magana a bakin shaiɗanin mata ta ara ta yafa, har ta zo ta faɗa wa mijin aurenta wanda da gaske samun irinsa zai yi wahala. Ta zauna da bas tsakanin gado da wardrobe ta dinga kuka mai cin rai na tsananin nadama. Daga inda yake ya ce, "Tashi ki bar min ɗaki, bana buƙatar ki a cikinsa." Ta kasa koda ƙwaƙwaran motsi ta ce, "Ka yi haƙuri ba dan ni ba, ka dubi girman Allah ka yi haƙuri." Jikinsa ne ya yi sanyi ya ce, "Na ji, amma dai tashi ki fita, ina buƙatar kaɗaici ne. Duk sanda nake buƙatar ki a ɗakin zan sanar da ke. To ka daina rufe ɗakin, na yarda duk sanda na zo ka kore ni, amma ka daina rufewa." Ya zuba mata ido yana jin takaicinta na sake kama shi, amma da yake so yake ta fita ya shaƙi iska marar takura sai ya ce mata to. Ganin ya amsa mata ne sai ta tashi ta buɗe ƙofar ta fita tana faɗin, "Ka yi haƙuri, ka yi barci mai cike da walwala." Ya bi ta ya rufe ƙofar, ya dawo ya karanto addu'ar bacci ya kwanta. Washe gari da sassafe ta shirya masa abincin karyawa, ta zauna zaman jiran ya buɗe ƙofar. Aiko yana buɗewa ya ganta da taran abinci a bakin ƙofar ɗakin. Ya sa kai zai wuce ta ce, "Ina kwana?" Ya amsa a gajarce, "Ga abinci na gama." Ya girgiza kai ya ce, "Ki daina wahalar da kanki wurin yin abinci saboda ni, na riga da na ‘yanta ki daga dukkan yi min hidima kowace iri ce." Cikin rawar murya ta ce, "Ka ce fa ka yi haƙuri, to da ban yi haƙuri ba, ai da baki ganni akan ƙafafuna ba ko? Da ina can akan gadon asibiti saboda bakin cikinki, da ban yi haƙuri ba, da ban tsaya ina miki magana ba." Ta goge hawayenta ta ce, "Ka ƙara haƙuri don Allah, na san na yi ba daidai ba." Ya girgiza kai ba tare da ya ce komai ba, ya fara tafiya da azama ta ce, "Malam, umman shekara gobe za ta tafi Gombe, don Allah ka bari mu tafi tare, ni sai na dawo ko jibi ne." Ya juyo a zabure tamkar wadda ta faɗi mugun abu, ya nuna ta da yatsa ya ce, "Dama na san duk wannan saukar da kan da kika yi kina da buƙata ne. Ba kya tashi mutunta."
Ne ko kwantar mani da kai sai kin ganni da kuɗi ko kuma kina son na barki ki je wani gurin. Kin wuce haka ma ke kam, saboda ke ciki ce mai manta kyautar jiya, mai manta alkhairi. Da kina da hankali da biki ce min zaki tafi yawo Gombe ba, kawai tafiya zaki yi kanki tsaye. Ta zuba masa ido ta ce, dubo anti Sumayya ne yawo? A kausashe ce, ke kika san Sumayya, ni me na hada da ita ko kuwa dole na ce? Tashin hankali ne baro-baro ya bayyana a jikinta gaba ɗaya. Lallai da gaske MK ya shirya wa tashin hankali iri-iri. Wayanta Sumayyan nata ce yake faɗin sunanta gatsal. Duk da ya girme ta da shekaru, amma ai anti yake ce mata, sannan kuma har yana cewa wai me ya haɗa da ita. Ta kalle shi baki na rawa ta ce, don Allah malam ka yafe min, mu zauna lafiya, ba zan iya karɓar wannan tashin hankalin daga gare ka ba. Na rantse maka ba zan kuma yi maka laifi ba. Zaman lafiya za mu yi fiye da yadda kake so. Yayi murmushi ya ce, na la'anci zaman lafiyar da kike so mu yi Sa'ade. Zuciyarki ba ta da alheri, kwakwalwarki ba ta da tsinkaye, harshenki ya fi na maciji dafi, ba sauran zaman lafiya tsakaninmu. Idan har kika zauna lafiya da ni to ban yafe miki ba. Zuwa Gombe kuma ko yanzu kina iya tafiya. Sai dai idan ina da haƙƙi a kanki ba za ki ga alheri a yayin tafiyar da kuma dawowarki ba insha Allah. Ya ja dogon tsaki yana faɗin shashashar yarinya kawai da bata san mutunci da kyautatawa ba. Ya sake jan dogon tsaki ya fice, ya barta tana kukanta. Wai ita yake yi wa baki da mugun fata. Hannu ta ɗora a ka ta dinga kuka tana faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Har aka yi azahar tana zaune inda take, babu abin da ta sa a bakinta, duk da gataran abinci nan a gabanta, ba idanta kawai ba, hatta fuskarta ta kumbura ta aune sosai saboda kuka. Ta faɗa ta yi zuru-zuru, ta dinga lissafin adadin rikicinsu, a duk faɗan da za su yi ita ke janyowa. Ta sake tuno adadin alherinsa, hatta iyayenta bai huta da yi musu alheri ba tun kafin ma ya aure ta. Ta sake tuna duka laifin da take ganin ya yi mata cikin biyu ne, ko dai kawai zuciyarta ta raya mata ya mata kaza a matsayin musgunawa, sai wanda ƙawayenta za su ce yayi a makaranta ko ya mayar da ita ba gidajiya, alhali ita ta san yadda yake girmama ta, yake girmama dukkan ra'ayinta, amma sai tunaninta ya ɓace ta biye musu. Ta tuna yadda yake tsananin son su zauna lafiya, su rayu cikin walwala da mutunta juna, sai gashi yau da bakinsa yana la'antar zaman lafiya, yana faɗin bai yafe mata ba idan ta zauna lafiya da shi. Idan ta yi waɗannan tunaninnukan sai ta sake rushewa da kuka, tana yi tana cewa wallahi da gaske ne na gane gaskiya. Kiran sallah ya sa ta tashi ta yi alwala ta yi sallah, ruwan Lipton kawai ta iya sha. Tana zaune har dare, sallah ce ke tayar da ita. Gefe kuma tana tunanin Jawad, da yana nan da ya ɗebe mata kewa. Yau kwanansa uku a gidan Samira tunda suna hutu. Akan gidanta ya dawo, kusan a guje ta sha gabansa tana kuka tana cewa dan Allah ka yi haƙuri. Ya girgiza da ganin yadda fuskarta ta koma a yini ɗaya cal. Ta so ba shi tausayi, amma da ya tuna haka take idan tana son abu, da zarar ta samu muradin ta koma za ta sake ƙirƙiro wata matsalar. Ya dube ta ya ce baki fara kuka ba, sai burina na raba Safina da gararan ba a titi ya cika. Ta kalle shi a razane, bai damu ba ya ce babban burinta ta zame min amarya, na tabbatar zan samu nutsuwa da ita. Ki adana hawayenki har zuwa lokacin da za ta shigo kin ji. A gurin ta yi faduwar yan bori tana kuka tamkar yarinya, har da tarza kafa irin yadda Jawad yake yi. Tsaki yayi mata yana faɗin ba kuka ba, ko me zaki yi ni bai dame ni ba. Ya shige ya rufe kofarsa. Washe gari daga sallar asuba bai dawo gidan ba. Hankalinta ne ya tashi ba kaɗan ba. Ta kalla agogo har ƙarfe 3 ta tabbatar yana shago tun da yau Lahadi. Abin duniya ne ya taru yayi mata yawa. Idan ta tuna kalamansa wai son Safina yake yi, sai ta ji tamkar ta shiɗe. Ta tuno yanayin halittarsu ɗaya, ko a makaranta ana yawan faɗin dirin jikinsu shigen iri ɗaya ne. Da gaske za ta iya ɗaukan hankalinsa kenan? Hawaye ne ya sake goce mata karon farko da ta fara jin tsanar Safina a ranta. Tana raya ba za ta kuma ganin dariyarta ba, ballantana ta ga fuskar zama a gidanta. Maganar ta yi mata ciwo fiye da zaton mai zato. Tana zaune ta ji wayarta ta hau kuwa, da hanzari ta ɗauka. Ganin Hajiyar Bici ce, tun daga muryar ta Hajiya ta gane ba ta cikin sukuni. A kwance kike ne Sa'a, na ji muryar ki babu walwala. Duk yadda take danne kukanta sai da ya subuce mata. Hankalin Hajiya ne ya tashi, ta dinga tambayar ta dalili amma ta kasa yin magana sai kuka kawai. Daidai lokacin kuma MK na zaune a ɗakin Hajiya yana cin alalan gwangwanin da ya ji lafiyayyen manja da yaji. Ta kashe wayarta ta zuba wa MK ido, tana jin takaicinsa na kama ta. A kausashe ta ce, menene ya haɗa ka da Sa'a? A nitse ya ajiye cokalin hannunsa ya kalle ta ya ce, me kuma ta ce miki na yi mata? Ranta ne ya sake ɓaci ta ce, na tambaye ka ka amsa min da tambaya, na lura da kai ka mayar da ni shashashar uwa ko? Duk sanda ka samu matsala da matarka sai ka tattaro ka dawo da kwanon abincin ka wurina saboda ka zubar min da mutunci a idon yarinya, amma zan gyara. Yayi sukuri dan ya san Gaskiya ta faɗa dan yana yin hakan. A raunana ya ce, Hajiya, ni fa babu abin da ya haɗa mu, kin san kuma yadda nake son ɗanɗanon girkin ki, dan na yi aure shikenan ba zan ci ba. Ido kawai ta kafe shi da shi tun yana murmushi har ya fara shafa ƙeyarsa, yana jin kallon na shigarsa, yana tuna lokutan baya na ƙuruciya idan Hajiya ta yi musu irin wannan kallon take suke shiga hankalinsu, saboda yadda ya ƙunshi abubuwa da yawa ba sai ta yi magana ba. Tashi ka kai ni gidan, na ji ba a sun kukan da take ta faman yi, wa ya sani ma ko dukan ta kai. Haba Hajiya, kin san dai ban samu tarbiyar dukan mace ba, ita kukan banza ne da ita, duk sanda zuciyarta ta raya mata kuka take yi, da dalili ko babu dalili. Mahaukaciya ce ai. Jin amsar Hajiya ya sa shi yin shiru, ya lura ranta a ɓace yake da shi. Ya miƙe ya ɗauki waya da makullin motarsa da ke gefensa ya kalle ta ya ce, Allah ya wuci zuciyarki Hajiya, ina jiranki a mota. Koɗai-koɗai suka tarar da ita cikin kwanaki 3 kacal gaba ɗaya ta lalace. Karon farko da Hajiya ta ganta kaca-kaca, kullum fes za ta tarar da ita, haka ma muhallinta. Hajiya ta kaɗi ƙwarai da yanda ta ganta, da sauri ta isa kusa da ita ta riƙe ta. Ita kuma ganin ta samu mai rarrashinta ya sa ta kwantar da kanta a jikin Hajiyan, ta dinga rera kuka tamkar mai waƙa. Mamaki ne ya kama MK, ya coge a bakin ƙofa yana kallon kukan shagwaba da iskanci a wurin Sa'ada. Ta yi masa laifi kuma ta kai ƙararsa. Ya naɗe hannunsa a ƙirji yana sauraron ƙorafin da take rattabawa Hajiya. Kuskure na masa a cikin rashin sani kuma na yarda na yi laifi. Na ba shi haƙuri tamkar harshe na zai tsinke amma ya ƙi haƙura. Yanzu kuma sai ya fara soyayya da ƙawata don ya ce min fuska ya kuma janyo min wani sabon rainin. Cikin kuka sosai take yi wa Hajiya bayani. Hajiya kam ta rasa me za ta ce. Ta fahimci Sa'a ba ƙaramin kishi ne da ita ba. Kishin nata kuma ya zarce ƙa'ida, amma da ta lura har da ƙuruciya a kanta. Sannan ɗabi'a ce ta matan yau sawa miji ido da kuma ɗorawa kai zazzafan kishi, tamkar wanda aka yi masa bishara an janye aya da ta bawa maza damar auren abin da ya musu daɗi daga mata 2 zuwa 3 ko 4. A hankali ta ce, akan yana da budurwa kika mai da kanki haka? To ina ruwanki? Ki daina sa ido ko bibiyarsa, babu ruwanki da abin da yake yi matuƙar bai tauye haƙƙinki ba. Idan kuma yana ƙetare dokokin shari'a ne, wannan kuma tsakaninsa da ubangijinsa ne. Kan Sa'ada na ƙasa tana kuka, kukan kuma shi yake tayar da hankalin Hajiya. Wai wannan kukan na menene haka Sa'a? Kin ga koyan da duka fuskar ki ta aune? Murya a dakushe ta amsa da cewa, ki ce ya daina yi min fushi, sannan idan na dafa abinci ya dinga ci. Kafin Hajiya ta yi magana, MK yayi fit ya ce, ni yaro ne da zaki dinga controlling ɗina, na ƙi na ci abincin naki. Kin ji da kunnenki ban isa da shi ba, don haka ki share hawayenki, komai da kika san haƙƙinsa ne ki yi masa, kar ki gaji. Ubangiji ne ya ce ki yi masa biyayya, idan ya zalunce ki ba zai bar shi ba. Ta miƙe tana gyara zaman hijabinta, ta sake cewa ki yi haƙuri kar ki biye masa, kin ji? Kin san idan tururuwa ta so lalacewa fiffike take yi. Allah ya yi miki albarka kin ji? Ki tashi ki je ki yi wanka ki ji daɗin jikinki. Ta juya ta fita ba tare ta bi ta kan MK ba, ya bi ta a baya yana cewa Hajiya ko kula shi ba ta yi ba. A waje juyin duniya ya yi a kan ta shiga motarsa ya kai ta gida kamar yadda ya kawo ta, amma ta ƙi buɗe baki ta yi masa magana bare ya amince. Haka ya dinga binta har titi, ta tara adaidaita sahu ta shiga, shi ma ya ya faɗa har suka isa Na'ibawa. Babu abin da yake yi sai tunanin me zai yi wa Sa'ada ya huce. Ba zai iya tuna lokacin da Hajiya ta yi masa irin wannan fushin ba. Suna isa sakkowa ta yi ta wuce gida, ya tsaya ya biya kuɗin sannan ya bi ta cikin gidan. Yana isa ya tarar da ita zaune a tsakar gida, bata shiga ɗakin ba, tabbacin ba za ta saurare shi ba. Ya tsugunna ya dinga ba ta haƙuri, ya daɗe yana fama kafin ta ce, nunawa fa kai ban isa nazartar da abu a kanka ba, ganin na isa ne yasa ta ce na yi maka magana, kai kuma ka bata amsa da ke nufin ban isa ba. Don haka duk ranar da Sa'a ta fara gani na babu kima kar ka ga laifinta. Yayi shiru yana ayyana wai su mata haka suke ne? Manya da yaransu sun iya kacaccala magana su jujjuya ta, ko mun gaskiyarka sai su nuna su ka zalunta ko kuma ka ketawa haddi. Akan dole ya ce ki yi haƙuri Hajiya don Allah. Sannan ina tabbatar miki da ikon Allah babu macen da zan zauna da ita alhalin ba ta ganin girmanki. Fata na ki huce ki yafe min ɓacin ran da na sanya ki. Fuska babu walwala ta ce, idan har kana so na huce hankali na ya kwanta to ka zauna lafiya da matarka. Na lura ita ce bata da gaskiya, amma abin da zaka lura ko a lahira wani na cin albarkacin wani. Ka manta komai da ta yi maka, ka yi mata afuwa, ba halin ku ɗaya ba. Ya numfasa ya ce, Allah Hajiya ban so kika shigar mata ba. So nake kawai ta bambance tsakanin zaman lafiya da kuma zaman tashin hankali.
Ta fitine ni wallahi, kai babba ne, haƙuri za ka yi, son ka take yi, shi yasa take kishin ka. Tunda ka fahimci matsalolinta sai ka kiyaye abin da zai tunzura ta har hankali ya shige ta. Wata rana ko an ce ta yi wani abin ba za ta yi ba. Shikenan na haƙura saboda ke, amma wallahi ki dinga yi mata faɗa Hajiya. Tana sake yi min yadda ta ga dama ne saboda kina bin bayanta. Kwalbar haƙuri na ta kusa fashewa akan al'amarinta. Kai kuma haka za ka yi, mahaifinka mai haƙuri ne akan sabgogin mata. Kafin mu ga fushinsa mukan daɗe, duk yanda zan ɓata masa rai kuwa da zarar na ce yi haƙuri to magana ta ƙare. Shiru yayi a ransa kuma sai cewa yake yi, ba za ki gane me yarinya take min ba ne, in dai a iya kishin ne ai da sauƙi. A fili kuma ya ce shikenan Hajiya, ta ci albarkacinki, magana ta kwanta. So nake ta mutu muris ba wai ta kwanta ba. Yayi dariya ya ce ki yi mata faɗa don Allah, idan ta kwantar da hankalinta magana ta wuce, amma idan tana tayar min da hankali ai dole laifin baya ya dinga tasowa yana zama sabo. Zan ja kunnanta sosai, amma ka riƙe a ranka na kashe wannan matsalar, kai ma ka kashe ta a ranka, sannan kar ka kuma zuwa cin abinci gurina idan kun yi faɗa, ba na so. Ya amsa da to, sannan ya yi mata sallama ya tafi. Yau har zaure ta raka shi tana cewa ka zarce gida kai tsaye ka nuna mata na isa da kai. Ya amsa da faɗin to Hajiya insha Allah. Madalla da uwar miji irin Hajiyar Bici, masu maidar sarkansu tamkar 'ya'yansu, suke musu adalci irin wadda kowace uwa take so a yi wa 'yarta. Gidan kuwa ya zarce ya same ta inda suka barta har lokacin kuma kukan take yi, sai dai alamu sun nuna ta yi wankan duk da ba kwalliya ta yi ba. Ya tsaya a bakin ƙofar falon ya zuba mata ido yana jin takaici na kama shi sosai. A kausashe ce, rashin mutuncinki a kullum ƙara tumbatsa yake yi. Ki yi mini cin mutunci, ki raina arzikina, ki nuna min bariki ya fi aure na, sannan ki zame ki kai ƙarata ko saboda kin koyi munafunci. Kasa magana ta yi sai kukanta da ya ƙaru, shi ko ya zarce da faɗin tunda kin zama macijiya ki sare ni ki koma ki baibaye uwata da kallolin alheri na makirci da tugu, to ina tabbatar miki ni ma daga yanzu ko me kika yi mini sai na faɗa wa baffa su dinga raba ɓacin ran tare da Hajiya. Ya ja tsaki ya shige ɗakinsa. Ta jima tana zaune cikin rashin sanin abin yi, sannan ta tashi ta bi bayansa. Cikin sa'a bai rufe ɗakin ba, yana zaune a bakin gado iskar fanka na kaɗa shi. Akan gado ta zauna, ƙafafunsu na gogayya da juna, ta riƙo hannunsa tare da jingina kanta a kafaɗarsa. Murya ba amo ta ce, I'm sorry malam, wallahi zuciyata ba za ta iya ɗaukar fushinka irin haka ba. Ka yafe min, ka manta don girman Allah. Ta ƙarashe cikin kuka, a hankali ya ce na haƙura, amma mantawa sai a hankali, idan kin kiyaye kin kuma rufe ƙofofin da zan dinga tunawa ɗin. Ki sani ba dan Hajiya ba da ban san ranar da zan miki afuwa ba, saboda kin riga da kin shayar da ni mamaki da baƙin ciki mai yawa. Na yarda da na yi ba daidai ba, don Allah kar ka yanke min ƙauna, ka sake bani wata damar. Ita da kanta ta yi dalilin sai da suka haɗu a lokacin, tun MK na basarwa har ya kasa ci gaba da jarumtar, ya riƙo ta suka samu nutsuwa. Haka nan sai da haɗuwar ta yi awon gaba da kaso 50 na ɓacin ran da zuciyarsu ke ciki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.